Ni ne ɗaya daga cikin 'yan ƙwallo na under 17 da farko China 85, lokacin shugaba Buhari, lokacin ana mulkin soja. Mu ne zan ce na farkon baƙaƙe a duniya da muka fara cin FIFA, duk wani FIFA gold medal, mu ne na farko baƙaƙe da muka fara ci. Sannan lokacin kafin wasan ma muna tunanin ana ce mana dai don mun yi tafiya da Youth Fund, Youth Sport Federation of Nigeria. Na yi tafiya da su tun 83, muna zuwa irin su Denmark, ƙasashen Turai da sauransu. So muka je wasa haka sai a dawo. To wannan da muka dawo sai Christian Chukwu, da muka zo camp aka kira mu a camp din, sai Christian Chukwu yana gaya mana cewa wannan fa daban yake. Sai muke ce ai duk tafiya ɗaya ne. Dan wancan under 17 din mun je mun ci ciwo ba wani abin, wancan da muke Youth Fund din mun je mun ci ba wani abu. Sai ce wannan daban yake. So daga farko dai abun muka qualifying a Africa da muka representing din Nigeria. Mu ne ɗaya daga cikin wanda muka je da mu da su Guinea. So muka je muka fara wasan da ya Allah ya kai mu ga muka ci kofin. Eh, ka san a lokacin abubuwan daban suke, don a lokacin dukkan mu tsuntsunto mu aka yi a cikin Najeriya. Akwai wasu lokacin dama kafin competition din an ɗan ta ɗaɗɗagewa. So har mu lokacin da muka zo Youth Fund din aka zo aka inviting namu through Ramat Cup da aka yi a Lagos da sauransu. Akwai wani shugaba da ya rasu yanzu, Tony Eke. Ta through him ne muka zo, don daga baya sai aka yi inviting namu under 17. Dan ni nawa gaskiya an yi inviting ɗina under 20 ne ma, team ɗin su Andrew Uwe da za a je Russia. Sai aka ce mun to ni sai aka ce mun ne ƙarami ko sai aka dawo da ni under 17 ɗin. Dan shi coach ɗin ma har Jos ya zo, dan na da gida ma da ya zo Jos muna da match da Stationery Stores a Jos. So ya zo ya galle ni sai ya ga Salisu na Kande ma a wajen. So a wajen sai ikon Allah sai aka haɗa da Salisu na Kande, sai aka ɗauke mu sai aka tafi da mu. Kaga akwai dan tuna abin da yake gudana a wannan lokacin. Da za ga duka duk wani ɗan ƙwallo da zai buga daga under 17, lokacin da under 17 ta zo ma under 20 kafin su je Russia, watan Andrew Uwe team ɗinsa da su Aloy Agu, duk muna camp. Akwai kuma senior team su Hero Nwosu, dukkan muna Games Village, duk muna ganin junanmu, duk kuma kowanne yana buga a Najeriya. Ba a lokacin akwai wani abu da ya fara faruwa da na fara kalla, sai na ga cewa ita Nigerian Football Federation a lokacin ana kiranta Nigerian NFA. So a lokacin sai ga cewa idan player yana ƙasar Turai, don a lokacin akwai su Fashanu, akwai su dai su wannan professional da suka fara zuwa, sai ga player din, sai ga shugabannin sai su tashi gaba ɗaya sai a tafi a je ana maganar shi a ƙasashen Turai, a zo ana barin gida. Sai ina kallon abun ina ce wata rana wannan abun zai zo yiwu cewa ma su yan na gida din ma ba za su samu buga a ƙasar ba. Zai zama da cewa duk wani player da zai buga wa Najeriya sai ya tafi Turai. Kuma gashi yanzu ƙarshen abin ya zo ya zama haka. Kuma wannan babban koma baya ne a gare mu. Dan da da wuya kaga cewa under 20 ma ba a kiran mutum daga ƙasar Turai, duka kowanne a gida ne, ba wani wanda ake kiran shi ba. Yanzu idan ka duba abin ma za ka cewa under 20 din ma gaba ɗaya za ka ga cewa har under 17 an je ana ɗebo mutum daga Turai. So abubuwan yanzu yadda suke da gaskiya abubuwan akwai abun almara a ciki.